ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya ƙaddarci sake dawo mu a wannan gari mai albarka, garin Salame, Gwadabawa Local Government, domin taya ɗaya daga cikin ɗalibanmu murna, Malam Ismail, na kammala har da littafin Allah. Allah muke roƙo ya sanya ma wannan karatun nasa da namu albarka, kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan karatun nasa ya zama sanadiyar tsira da shi da iyayensa da danginsa baki ɗaya. Allah muke roƙo wannan haɗuwa tamu ya sanya mata albarka. Yadda muka zo lafiya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mai da mu gida lafiya. Muna tare da tawaga ta malamai wa'inda mafi yawansu dukkaninsu hafizan Alkur'ani ne, wa'inda muka zo a wannan gari, tun daga shi babban malamin wannan ɗalibi, mai gidana a Sheikh Alhafiz Ibrahim Ashabu hafizahullahu ta'ala. Muna tare da shi a wannan gari, wanda shi ne jagoran mahaddata Alkur'ani na Najeriya na MQF baki ɗaya. Ranka ya daɗe, muna godiya da karamci, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara mu rayuwa albarka. Muna tare da babban malami na ibin masallacin Khalid bin Walid, Malam Jamilu Abdulkadir Yahaya. Ina ka fito sunna, ina za kana sunna. Malam, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mu rayuwarka da tamu albarka. Muna tare da zakakurin matashi, mahaddaci littafin Allah, mai ƙoƙarin yada aikin alkhairi wurare daban-daban. Ina ka fito aikin alkhairi, ina za ka aikin alkhairi, a Sheikh Alkasim Abdallawali. Malam, muna maka barka da zuwa, kuma Allah ya ƙara mu rayuwarka da tamu albarka. Allah ya ji kan mahaifinka da iyayenmu baki ɗaya, Allah ya gafarta musu. Muna tare da Alhafiz wanda bai da tsoron shiga daji, duk inda za ana shi ma yana yadda a ta yi, amma ko dai wata ran yana ɗan jin tsoro dai, da an haɗa mai da hasbunallahu sai ya ce to mallam, Allah shi kai mu lahiya. Mallam Fahad Abubakar Alhafiz, Allah ya ƙara mu rayuwarka da tamu albarka. Muna tare da gwagwarmaya, ɗan agaji, ɗan social media, Izala da kanta, graduate a Sheikh Khalid Sahabi Dogon Daji, Tambuwal, Sakkwato, Unguwar Rogo. Allah maɗaukakin sarki ya samu wannan tawaga tamu albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, abin da ya tara mu, za a gabatar da malamai su fara gabatar da wa'azi ɗaya bayan ɗaya. Insha Allahu zan kira malami na farko, Malam Alkasim Abdallawali, tare da Alaramma Fahad Abubakar, domin su zo su fara karantar da mu ayoyin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaramma, bismillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد، بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan godiya da yabo da jinjina su ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda muke godiya a gare sa, muke neman gafararsa, muke neman agajinsa, kuma muke neman tsarinsa daga sherin kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Wanda duk Allah ya ƙaddari shirya a gare shi shine cikakken shiryayye, babu mai iya ɓatar da shi. Haka zalika duk wanda Allah ya ƙaddara ɓata a kan shi, shi ɓatacce ne, babu mai iya shiryar da shi. Na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah subhanahu wata'ala, shi kadai baya da abokin tarayya. Kuma na shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ina miƙa gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna ga ɗaukacin jama'a musulmi na wannan gari na Salame, wanda yake a ƙaramar hukuma ta Gwadabawa a wannan babbar jiha tamu ta Sokoto, tarayya Najeriya. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda babban malaminmu ya ambata kuma ya gabatar da ni domin in fara gabatar da nasiha a wannan wuri a munasaba ta sauka alƙur'ani tare da ci alƙur'ani mai girma da ɗan uwa Malam Ismail ya yi, muka zo wannan gari mai albarka ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu mai mata biyu, 3 in 1. In an ce 3 in 1, yana shiga cikin agaji, yana shiga aranma ne, kuma malami ne mai tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwar shi da tamu baki ɗaya albarka. Ba kowa bane illa Abu Abdulaziz, babban shehin malami Filauri Galba Alkanci, tare da rakiya ta babban malamin wannan ɗalibi kuma babban malaminmu mahalarcin Alkur'ani mai girma, gwani ko in ce gangaren kayi gwani, Malam Ibrahim Ashabu, Allah ya ƙara rayuwar shi da tamu albarka. Muna tare da kuma, kamar da malam ya ambata, babban malaminmu Abu Nasrin Sheikh Jamil Abdulkadir Yahya, shi ma muna tare da shi a wannan wuri, da kuma shi alaramma Malam Fahad da kuma Malam Khalid, duk domin munasaba ta wannan walima tare da ci Alkur'ani mai girma a wannan yini mai albarka na Asabar, Wanda hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina yau ɗin nan tana da shekara 1400 da shekara 46 da wata 6 da kuma kwana 5 da awa 16 da minti 18 insha Allah. Wanda miladiya Nabi Isa alaihi salam in lissafi ya tabbata kuma ya inganta shekara 2000 da shekara 24 da wata 12 da kwana 7 da awannin 16 da minti 19 da 'yan daƙiƙai. Muna roƙo da kuma fata ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa akan karanta daidai da kuma fassara daidai. Babban abin da bani ƙwarin gwiwa na tsayuwa a wannan wuri a gaban malamai na shine hikima da Allah ya samu wa'annan malaman namu. Na sanya ni mutum na farko da zai fara gabatar da nasiha, kasancewa ta ɗalibinsu za su lura sai su kula da irin karatun da za a yi, domin inda duk gyara ya afku sai su gyara idan suka biyo baya. Da ba don da haka ba bai isa in tsayo a wannan wuri a gaban wa'annan malamai nawa ba in ce zan karanta wani abu ko in fassara wani abu a cikin littafin Allah. Ya ku jama'an garin Salame, wannan lokaci da aka bani ina so ku bani dama in yi amfani da shi domin yi muna nasiha game da abu mafi muhimmanci a cikin addinin musulunci, abu wanda shine mataki na farko idan ana magana akan addinin Islama, shine tauhidi. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya aiko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam a shekaru 13 da ya yi bayan annabtaka a garin Makka, ayoyin da suka yi ta sauka, ayoyin da Allah subhanahu wataala ya yi ta saukan masa su ne ayoyin da suke magana akan tauhidi, domin muhimmancin da tauhidi yake da shi a cikin addinin Islama. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika sahabinsa Mu'azu bin Jabal zuwa ƙasar Yaman domin ya kiraye su zuwa ga addinin Allah, domin ya karanta da su addinin Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya mishi sharadi na farko, ya ce mishi: ya kai Mu'azu, zaka je inda mutane ahlul kitab, idan ka je wurin su, abu na farko da zaka fara kiran su zuwa gare shi shine ka kirawo su zuwa ga kadaita Allah da bauta, wanda shine tauhidi. Idan ana magana akan tauhidi, shine sanya abu ya zama ƙwaya ɗaya tak baya da biyu, shine kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, domin shine wanda ya cancanta da bauta shi kadai, babu wani wanda ya cancanta da bauta koma bayansa. Duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba bai cancanta a bauta mishi ba, saboda bai kai Allah subhanahu wata'ala ba. Wannan tauhidi yana da wasu rukunai guda biyu waɗanda tauhidin ba zai tabbata tauhidi ba sai da su. Rukunan guda biyu su ne annafi wal ithbat, korewa da kuma tabbatarwa. A tauhidi menene tabbatarwa, menene korewa? Shine kalmar shahada. Idan ka ce la ilaha, ka kore duk abin da ake bauta ma koma bayan Allah. Abubuwan da ake bauta ma suna da yawa. Wani yana bauta ma tarugu, wani yana bauta ma tattasai, wani yana bauta ma tahornuwa, wani duci yaka bauta ma, wani icce yaka bauta ma, wani naman miya yaka bauta ma. To mi muka da naman shanu ba miya ba? To wani shi ita abin bauta te. Sai ka zo irin Indiya, irin nesan nan wurin ƙasashen Asiya, can za a ganin ababen bauta kashi-kashi, iri-iri, daban-daban. Mutum zai je cikin dajiwa ya sassaƙo ice, ya kawo shi gari, ya kwakwala mai ijiya, ya kwakwala mai baki, ya kwakwala mai hanci, ya yi mai hannuwa, ya mai kawo, sai ya kawo gida ya girke, sai ya ce mai shi zai bashi ruwa, shi zai bashi lahiya, shi zai bashi arziki. Wace irin ɗaukewar basira ce, wace irin shahewar basira ce wannan? A inda ya ma sai ga wani ya samu duci kawai, ya samu ɗan jan henti ya sai ya shawa mai, duk yini ya ƙare sai ya to ya haushe mai kwakwashe abin bauta te. To duk abin da ake bauta ma, in ka ce la ilaha, ka ce babu abin bauta, ka kore duk abin da ake bauta ma. Menene ka tabbatar da ka ce illallah, sai Allah?
Ta tabbatar da bautar Allah shi kadai, baya da abokin tarayya. Ya ku jama'an garin Salame, shi wannan tauhidi yana da kashe-kashe guda uku. Kaso na farko na tauhidi shine tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya, kamar yadda sunan ya ambata, rububiyya kalma ce da aka tsago daga arrab. Arrab kuma suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka. Wanda wannan kason na tauhidi babu jayayya tsakanin kafirai da annabawa, duk sun yadda Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ake kadaitawa da duk ayyukansa, kamar irin halitta, kamar irin azurtawa, kamar irin rayarsuwa, kamar irin kashewa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin suratul Ankabut: wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Na'am.
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Suratul Ankabut: wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله فأنا يؤفكون.
Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da zaka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasai, wane ne ya halicci sammai ga sunan guda bakwai, wata saman wata, tsakanin sama ta ɗai zuwa sama ta biyu ta yi shekara 500, tsakanin sama ta biyu zuwa ta uku ta yi shekara 500, tsakanin sama ta biyu zuwa ta uku, tsakanin ta uku zuwa ta huɗu, har zuwa sama ta bakwai. Kuma kana ganin ta gata nan da ghairi amarin tarawna, babu inda take da gimshiki, kuma gata nan tsaye. Da za ka tambaye su wane ne ya halicci wa'annan ƙasai guda bakwai, ƙasa ga wata ƙasa ta farko wadda muke taki, ga wata ta ƙasa, ga wata ta ƙasa, har ƙasa bakwai, wane ne ya halicce su? Allah ya ce za su ce ma lalle Allah shine wanda ya halicce su. Su ma sun san babu wanda zai iya wannan halitta in ba Allah subhanahu wataala ba. Kuma Allah shine ya horar da sammai da shine Allah shine ya horar da rana da wata. Rana ta taho ta wuce, wata ya taho ya wuce, yini yana gushe yini, dare yana gushe yini, kowane wata yana neman wata, wata rana tana neman wata, wata yana neman rana. Allah subhanahu wataala shine ya horar da su. Fa anna yufakun, ta yaya wa'annan ake karkatar da su? Wannan nau'i na tauhidi da musulman da kahirai da annabawan da suka gabata da mutanensu duk sun yadda babu mai yin wannan in ba Allah ba. Sai kaso na biyu na tauhidi shine tauhidul uluhiyya, tauhidi na kadaita Allah subhanahu wata'ala ga duk aikin da bawa zai yi na ibada. Duk aikin da bawa zai yi wanda zai yi shi ne domin neman yarda Allah, domin abin da ake kira ibada shine duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Duk aikin da za a yi wanda Allah yake so ya yarda da shi, wanda sallah ta shiga ciki ne, karatun alkur'ani ya shiga ciki ne, har da alkur'ani ta shiga ciki ne, yin sallah, yin ibada, yin addu'a, yin azumi, tsoro, komawa zuwa ga Allah, yanka, alwashi, duk wannan ana yi ne domin Allah shi kaɗai, ba a haɗa Allah da kowa a cikin wannan ibada. To wannan kuma nan ne ake samun matsala, nan ne mutane suke yin shirka. Wani zai yi bauta ba Allah yake bauta ma ba, wani abu yake bauta ma daban. Wani zai yi bauta shi musulmi ne amma yana yin shirkul asgar, shi yana bauta ma Allah amma yana nuhin wani Allah da wannan bautat. Shine qasdu ghairillahi ma'allahi fil ibada, nihin wani Allah tare da Allah a cikin bautat. Riya kenan. Mutum yana yin ibada don Allah amma yana yi don wani Allah kuma. Za ka yi har da alƙur'ani, kana har da alƙur'ani don Allah, kuma kana har da alƙur'ani don a yaba ka, ko don ka ka ci kujerar Makka, ko don ka ci mota, ko abin da ya kama da haka. Wani zai zo ya sallah cikin masallaci, da shi ɗaya ka sallan nan gida bai inganta ta yadda zai ta masallaci.
Wani babu dama a fara yabo ne da ce kai a karamakallawa akwai kira'a, to shikenan da ran ne ya bayi don Allah. Wani dama shi tun farko dama shi ba nuhi ne Allah ba, dama ya yana da wata manuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Hurairah wanda Imam Al-Bukhari da Imam Muslim suka yi tafaki a wurin rawaitowa, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa waɗanda za a farawa azaba ranar alkiyama su ne mutum guda uku. Daga cikin su akwai wanda Allah subhanahu wataala ya ba alqur'ani, Allah ya ba shi ilimi, sai Allah ya hidda shi gaban al'ummomi, gaban halittu. Allah ya ce mai na baka ilimi, mi kai da ilimin da ni baka? Tabbas Allah ka bani ilimi, da ka bani ilimi na alqur'ani ban gushe ba ina karanta shi ba dare ba rana, ina ni hito qur'ani, ina zanna qur'ani. Allah subhanahu wataala ya ce ƙarya kake yi, qara'ata li yuqala qari', kai karatu don a ce ma kana da karatu, kai karatu don a ce ma hafizi, kai karatu don a yabe ka, kai karatu don wani romo na rayuwar duniya. Allah subhanahu wataala sai ya umarci mala'iku da a ja shi a yi wutar jahannama da shi, walakance kaskance, a ja kawar shi yadda ka san kana jan mushe ka kai bola. In kai yankan ka na layya an ka gilma shi haka, liman ya yi kabbara ya yanke haka ɗauka ta, sai a ce wani ya ɗauko kai, a ce wanga ɗauko ƙawawu, dan an san wa dabba ta mai daraja, dabba ta wadda za a ci, dabba ta wadda an ka ba Allah, sai a ɗauko ta da daraja da kima a kai ta a waye, a yanke, a soye, a gididdiba, a yi abin da za a yi da shi. Amma in dabba ka ta yi mushewa, sai ka ce ma yaro da Allah ja kai bola, da haka kawa ɗaya zai ja shi kai ne, kan na can ƙasa, ya shiga cikin kwata, ya shiga cikin ƙasa, ya shiga cikin ruwa, ya ja shi walakance kaskance, ya kai shi wuri mafi kaskanci cikin bola, don gudun kawai ne ci mushi na ka gina a kaɗa. To haka yadda ake jan dabba mushi, haka Allah subhanahu wataala zai umurtan mala'iku su ja shi walakance kaskance su kai shi cikin wata jahannama. Allah ya kare mu. Kyautata niyya a cikin kowane irin nau'i na ibada shine abun da yake taimaka ma ibada ka ta zama karɓaɓɓiya, domin ibada ba za ta taɓa kasancewa karɓaɓɓiya ba sai in an yi ta da nufin Allah shi kaɗai. Manzo Allah sallallahu yake cewa innamal a'malu binniyat, sani kaɗai babu aikin da yake zama karɓaɓɓe a wurin Allah sai wanda an kai da niyya tsalkakakka domin Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Sannan kuma sai in an yi aikin nan bil mutaba'a, sai an yi shi yadda shari'a ta ce a yi shi. Kuma wayannan sharuɗan ƙarnani suke da juna. Da za ka yi don Allah amma ba ka yi yadda shari'a ta ce a yi ba, ka yi aikin banza. Da za ka yi yadda shari'a ta ce a yi ba ka yi don Allah ba, shi ma ka yi aikin banza. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan muka yi aiki, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Allah bai dubi ga jikinku in an kai sallah an ƙare, Allah bai duba gashin wanda ya sallah ga dogona ko gajere na, mai haske na ko mai duhu na, mai ƙiba na ko siriri na, namiji na ko mace ta, Allah bai dubin wannan in zai karɓa aikinka. Idan aka yi aiki, abinda Allah yake dubawa, yana duba zukata da kuma ayyuka. Idan Allah ya duba zuciyarka, me Allah yake dubawa anan? Allah yana duba ikhlasin da ke cikin zuciya, domin a cikin zuciya ake yin shi. Shin aikin nan dan wa kai shi? Don Allah kai shi ko ba don Allah ba? Shin da kai shi don Allah, kuma za a duba ya aiki yayi, yadda manzo Allah ya ce ai shi ko ba da manzo Allah ya ce ai shi ba kai shi. Shi yasa Sheikh Usman bin Fodio ta game da wallahu bi rahmati cikin littafin sana Wasiqatul Ikhwan yake kawo kissa ta wani bawan Allah wanda da ya karanta hadisi manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda ya gama sallar farilla ya ce subhanallah subhanallah sau 33, ya ce alhamdulillah alhamdulillah sau 33, ya ce Allahu akbar Allahu akbar sau 33, to Allah zai kankare masa kurakuransa ko da sun yawan kofan teku. Abu na mai kyau kowa ya riƙe yayin gama kowace sallar farilla sai ya ɗauka. To amma mutum ne shi kuma mai son ƙarin lada, sai ya yi tunani ya ce to na yi 33 bayan sallar farilla, Na yi subhanallah 33, na yi alhamdulillah 33, na yi Allahu akbar 33, kuma ina da sauran lokaci ga rayuwata. Kuma gashi Allah subhanahu wataala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah subhanahu wataala ya ce ban halicci mutum da aljani ba sai domin su kaɗaita ni, kamar yadda malamai suka fassara illa liya'budun ai illa liyuwahhidun. Sai ga to yana da sauran lokaci ga rayuwa ta, duk awa 24 ga da Allah subhanahu wataala ya bashi cikin kowane yini, duk yini bakwai da Allah duk yini bakwai da Allah subhanahu wataala ya bashi cikin kowane sati, duk sati huɗu da Allah subhanahu wataala ya bashi cikin kowane wata, duk wata 12 da Allah subhanahu wataala ya bashi cikin kowace shekara, duk kwana 365 da Allah subhanahu wataala ya bashi cikin kowace shekara. Ga iska yana shaƙa kyauta, ga idanu yana gani turu-turu, ga kunnuwa yana ji ɗwa-ɗwa-ɗwa, ga baki Allah ya bashi yana hidda abin da ke cikin zuciya ta. Duk Allah ya mai wa'in ni'imomin da ba za su ƙididdigu ba, duk dan ya kaɗaita Allah da bauta. To me zai yi da rayuwa ta in bai kaɗaita Allah da bauta ba, in bai yawaita ibada ba? Sai ce to maimakon tasbihin ga 33, bari in ƙara in yi ƙwara 100, in na to hamdala in yi ƙwara 100, in na yi kabbara in yi ƙwara 100, kaga sai in yi 300 maimakon 33 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci. To Allah jama'a, tunani na mai kyau ko ba tunani mai kyau ba? Tunani na mai kyau ko ba tunani na mai kyau ba? Tunani na mai kyau. Yana cikin haka wata rana sai ya kwanta ya kwana, sai ya mawalki alƙiyama ta tsayu. Gashi an zo ana sakan kama kowa da ayyukan da yi. Dama lahira can ne daru jaza'in, na addaru amalin, na aka aiki can lahira sakamako aka amsa. Yana can alkiyama ana ta hada-hada, ana sakan kama kowa da abin da ya aikata. Shi mala'iku sun bashi shiru. Ya ga wani mala'ika ya ce salamu alaikum mala'ika, ni ba a sallame ni ba har yanzu. An ka ce ai ga sallama da ka ga ana yi, masu tasbihi bayan kowace sallar farilla na aka sallama, masu tahmidi da masu takbiri. Ya ce a in maganan wannan aka yi an yawo ga kwata-kwata, ni 100 ma ni kai wayan ga in 33 uku sun ga an ka ce a sha ai na ka ɓata ranka da tsalle, wasa kai 30, wasa kai 100. Nawa an ka ce ayi 33 da aka ƙetare iyakar da ka yi, kun ga yayi da yayi ibadat da tsallakake niyya don Allah shi kadai da tunani mai kyau, amma kuma bai yi ta yadda shari'a ta ce ayata ba, sai aiki ya zamba ta ci. Ya ku bayan Allah, ana nuna mini lokaci yayi. Wannan shine tauhidi kaso na biyu, tauhidul uluhiyya. Ka kadaita duk aikin da za ka yi na ibada, ka yi shi don Allah shi kadai, kaka sa mai abokin tarayya. Nau'i na uku kuma na ƙarshe shine tauhidul asma'i was sifat. Tauhidi ka yadda da duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata maka ne na suna ko na siffa a cikin littafinsa mai girma, ko abin da annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da shi wanda ya zo cikin hadisi ingantacce. Idan aka ce Allah subhanahu wata'ala yana da wata siffa, ka yadda Allah yana da ita ba tare da lura da abubuwa guda shidda: bila takyifin wala tamsilin wala tashbihin wala tahrifin wala ta'wilin wala ta'tilin. Ba tare da juyasuwa ba, ba tare da kamantawa ba. Allah ya ce yana da hannu, ka yadda Allah yana da hannu, ba tare da ka kwatanta hannunka da na Allah ba, ba tare da ka misalta hannunka da na Allah ba, ba tare da ka canza ma'ana ba, ka ce ai ba hannu Allah ka nuhi ba, kudura Allah ka nuhi ba, ba tare da ka kore ma Allah ba, ka ce a'a shi Allah bai sama, bai ƙasa, bai dama, bai hagu, bai kudu, bai arewa. To ka ce akwai Allah, ka ce babu shi kenan. Ko ba tare da batawa ba, ka kudurta cikin ranka laisa ka mithlihi shay'un, shi Allah babu wani wanda ya tamka da shi. Nan zan tsaya insha Allah ta'ala. Abin da ni faɗi yayi daidai, Allah ya ba mu lada baki ɗaya, ya ba mu ikon aiki da shi, ya za ya sami muna sanadin tsira a gaban shi gobe kiyama. Inda kuma kurakurai suka afku, wannan kasawa ce, kasancewa ta dan adam, kasancewa ta ƙaramin ɗalibi. Muna fata har kullum Allah ya nuna mana kurakuranmu, ya ba mu iko na gyara su, ya shafe a cikin zukatanmu da littafanmu. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir, a takbir.
Malam Alkasim Abdallawani kenan muka saurara. Allah maɗaukakin sarki ya saka mu malam da alkhairi. Malam ya gabatar da nasiha abin da ya shafi tauhidi. Allah ka ba mu ikon kaɗaita ka da ibada. Muna tare da manya-manyan baƙi wanda suke a wannan gari mai albarka, tun daga jagoransu Malam Iliyasu Abdullahi, shugaban majalisar malamai na wannan karamar hukuma ta Gwadabawa. A karan makallawa, muna maka barka da zuwa. Allah shi kara mu rayuwa albarka. Muna tare da Malam Yahaya Isa, wanda shi ma shine shugaban majalisar malamai na wannan gunduma ta Salame. A karan makallahu, mune maka barka da zuwa. Allah ya saka da alkhairi. Muna tare da shi mahaddaci Alkur'ani Alhafiz Ismail Abdullahi Abubakar. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Ni ma zan te inda mallaminka in roƙai ya za a in dawo ni ma in haddace Ƙur'ani. Ran kai daɗe, sai mun taho. Muna tare da Malam Muktar Abubakar, kuma muna tare da Malam Basiru Badamasi, muna tare da Malam Ja'far Usman, limamin masallaci na Hamsa Salawat, muna tare da Malam Sa'idu, muna tare da Malam Ahmadu Dogo, sai dai dogon na sunna insha Allah. Muna tare da Malam Buhari, muna tare da mai girma shugaban 'yan agaji, sakataren 'yan agaji, Malam Dalhatu Muhammad, muna tare da Malam Muktar ɗan Iko organizer, saboda tsara wa'azi ya yi kyawu. Allah ya ƙara rayuwa albarka. Sannan muna tare da Malam Aliyu Muktar, wanda shi ma yana cikin masu ƙoƙartawa wurin haddace littafin Allah. Allah ya jagora. Sannan muna tare da Malam Saminu Altine da kuma Malam Umar Abdullahi Yaya gashi wannan.